أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 5 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta 2020. A karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, mun da kuma magana akan aqsamu talaq, kenan dangogin saki a musulunci. Satin da ya gabata mun fara magana akan mun yi magana akan saki na sunna. Malai ce at-talaqus sunni, saki da ya dace da ka'idojin shari'a. Yace wa hiya an yutalliqa al-mar'atu fi dhuhurin lam yamassuha fihi. Malai ce shine ka saki mace a tsarkin da baka tara da ita ba. Matarka ce kake so ka sake ta, ta gama jini, bayan ta gama jini baka tara da ita ba, sai ka sake ta. Fa idza arada al-muslim an yutalliqa imra'atahu li dararin lahiqa bi ahadihima, idan musulmi yana so ya saki mace saboda cutaswa da ɗaya daga cikin su yake fuskanta, ko mijin ya ga yana cutar da matar, ko matar ta ga tana cutar da mijin, da za nan babu laifi. Wakala yadfa illa bi talaq, kuma wannan abin da ake cutarwa da mijin yake wa matar kuma ta ke wa mijin, ba za a iya dakatar da shi ba, ba za a iya tunkuɗe shi ba, dole dole sai idan an yi saki. In tazaraha hatta tahidu wa tadhur, mijin yanzu ya jira ta, ta bata ma rai yanzu, to ba za ka sake ta yau ba, sai ka bari sai ta yi jini, ta yi wanka, ya ɗauke, kar ka tara ita, to sai ka sake ta. Fa idza tahurat lam yamassuha, malai idan ta yi tsarki ba za ka sake ta ba, za ka sake ta ba tukuna. Fa idza tahurat, in ta yi tsarkin ba za ka tara ita ba. Thumma yutalliquha, sannan sai ya sake ta. Sakin kuma ya zai yi? Tatliqa talqatan wahida. Malai ce zai mata saki ne ƙwaya ɗaya kacal. Ba yadda ka ce na sake ki saki biyu ko na sake ki saki uku a take ba, a'a, wannan ba sakin musulunci ba ne. Yana yiwuwa a musulunci, amma sai dai ba haka musulunci ya tsara ba, ba haka manzo da Allah suke so ba. Saboda Allah yuridu ba da zalika amra, zai yi ka sake ta daga baya kuma Allah ya jarrabe ka da santa, ka rasa yadda za ka yi, ce waye kai ni, ina ma a ce ma saki ɗaya na mata mana. Duk da wannan matsala ce mai rikici sosai a wajen malamai, shin saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, ko saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne? Za mu zo mu tattauna wannan matsalar sosai da ikon Allah. Malai ce sannan sai ka ce mata innaki taliqun, wanci na sake ki. Wa zalika liqawli ta'ala, malai ce mun faɗa haka ne saboda faɗin Allah da ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai wannan annabin, idza tallaqtumun nisaa, idan har za ku saki matayenku, fa talliquhunna liiddatihinna, Allah ya ce ku saki matayen domin su tunkari sakin da zai zama suna tunkarar iddarsu. Kina kaga yanzu da ka sake ta ta gama jininta, baka neme ta ba, sai ka sake ta, ta riga ta sani automatically cewa ba ta da ciki. Saboda tunda ta yi jini, ai ba ta da ciki ta yi jini. Inda mace mai ciki na yin jini, kaga da me za yi istibra'i? Ba amfanin a ce ana istibra'i da jini ɗaya ai. Wala hadisin istibra'i kuma hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya ce idan har ka kamo baiwa, aka samu baiwa ko ka sayi baiwa, ba za ka tara ita ba sai ta yi jini ɗaya don tabbatar da cikin mahaifarta babu ciki. To yanzu kaga ta yi jini ɗaya, ta gama jinin nan, ka tabbatar da ba ta da ciki, to kada ka tara ita, don a wannan tarawa zai yi wa sami ciki, to sai ka sake ta. Idan ka sake ta, kaga yanzu ta riga ta sani automatically cewa ba ta da ciki. Jinin gaba da zai zo mata jini na farko ne. Ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta yi jini uku, shikenan ta gama idda, baka ja mata tsawon idda ba. Amma idan ka tara da ita, a wannan tarawar kuma akwai ciki, To yanzu kaga ba za ta gama idda ba sai ta yi kusan wata 9. Dan wa ulatil ahmali ajalhunna an yad'ana hamlahunna. Allah ya ce mata ma abota ciki, ajalin da za su yi domin su gama idda, Allah ya ce shine su sauke abin da yake cikin cikin su. Wannan shine saki na sunna a musulunci. Sannan malamai suna cewa idan kana so ka gane saki na sunna a musulunci, yana da matakai ne guda biyar. Na farko, idan za ka saki mace, ka saki da saki ɗaya. Duk yadda ka fusata, duk yadda kake ganin ba ta da alkhairi, duk yadda kake ganin baka da buƙatar ta yanzu, duk yadda ka kai ko me kake ga tare da ita, kada ka wuce saki ɗaya. Ka tsaya a nan, saki ɗaya ka tsaya. Ko ya ka fusata fa, idan kana aman wuta, kada ka wuce na ɗaya. Ka ce wance na sake ki saki ɗaya. Ka nemo shida ka kafa. Ko mun karkarwar da kake yi, ko mun kumburar da kake yi, ka ce ta ce in ka yi suka gama mana, ka ce ta a'a ban yi saba na sani. In ka cika namiji, in ka cika dan halak, uwarka ta haife ka da jini, ka ce din na ji ban cika ba, ban kai ba. Saki ɗaya ne kawai na miki. Idan ta je gida ta huce, kai ma aka baka dan rara aka ka huce, to za ga Allah ya dawo da hankalinta kanka, ko kai Allah ya mai da hankalinka kanta. Gida akwai sauran gyara, sai a fara juna flashing, a fara juna juma'a text, shikenan sai a zo a daita, kuma sai a koma a zauna. Amma in ta tsokane ka, ta ziga ka, sai ka bata duka, kaga shikenan ta riga ta bata rayuwarta, ta bata rayuwarka, kun bata rayuwar yaran da ke tsakaninku. Shi yasa ake so ka daure kai guda ɗaya. Abu na biyu da ake so shine, in tana jini, kada ka saki ta a cikin jinin. Idan ta yi jinin da ba ta jini yanzu, amma a tsakanin jin da ta gama ka tara da ita, kada ka sake ta. Hikimar musulunci a nan shine duk yadda ta fusatar da kai, manzon Allah ya ce ka bari sai ta gama jini. Bin umarnin manzon Allah sai ya sa mai yiwa ta gane matsalar ta, sai ta gyara. Idan matarka ta gama jini jiya, jiyan ka tara da ita, sai yau kai fada, sai baka sake ta ba, akalla kana jiran wata ɗaya a gaba. A tsakanin wata ɗayan za ta yi girki, za ka ci, za ka yi, za ta yi wanka, za ka yaba, za ka yi cefane, za ka yi komai. Duk yadda ka kai da fusata, da ikon Allah, a wannan tsakanin wata yana tsammanin za ka huce, a wannan wata ɗayan za ka haƙura. Idan ta yi wani jinin ta gama ma, wal Allah ma zai yi kamanta. Idan ma baka yi magana ba, da kanta wal Allah ta iya gane barna da ta yi, ta ce ma mai gida, kai haƙuri, satin da ya wuce na san na maka laifi, amma wallahi ka san sha'anin sharrin shi ɗan ne, kai haƙuri, ba zan saki ba. Shikenan sai ka huce, da an bar ka yi saki fa. Hikimar musulunci dan a yi prolonging lokacin, a tsawaita lokacin dan ka huce. Malamai suka ce duk fushi da dan adam yayi, kamar yadda Fadlullahi Jilani ke fara cikin Fadlullahi Samad, shirin Adabul Mufrad, juzi na farko, ya ce diyar dan adam ya fusata, ka bashi kwana 3. A kwana na farko zuciya ta dinga tafasa akan abun. In har ya kwanta yayi bacci, shi yasa manzo Allah ya ce idan ka fusata, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta, idan akwai dama ka yi alwala, in akwai dama ka yi sallah. Duk wannan da yake fusata daga shiɗan ne, shi kuma shiɗan shi daga wuta ne. To idan kai alwala sai ka dinga sai ka ji wutar ta dan huce, ta dan lafa. Muhammad Salihu Usaimin ya ce idan mata ka ta tsokane ka, ta so sai kun yi turmi ɗaya, sai kun yi fada. In ta tsokane ka ta da hankali, ce ka fita ka bar mata gida. In ka fita ka je waje kai takin koba. Kar ka zo a ƙofar gida balanta naka ke jin me za ta faɗa, ka ma bar mata wajen gaba ɗaya. Ka zo ka fito masallaci ka ɗauki Qur'ani ka tilawa, ka tilawa. Can da daren ka koma, ya ce in ka koma kai namiji ana so ka nuna zuciyar maza. Kana shigowa salamu alaikum, in ta ki ansa kana zuwa ka mata cakulkuli. Idan ka san mai ya tsire ce, ka siya tsiren 2000 ka tafi mata da shi. A'a. Sulhu? A'a, to dama me ake so a yi? A wai sulhu kenan. Ko da ya ai za ta dan huce ai, ce ke da Allah gafara can, wani tsire na gani ya sha kuli-kuli, ya sha maiƙo, ya sha kaza, yana daɗi na ƙanshi. Wallahi shi ne siyo miki. Shi ka mai gidan nan nawa dai ya san ce to barin ci, shikenan an huce. In kai ka mata laifi za ta haƙura, in ita maka za ta haƙura. Kai namiji ne ba so ka zuciyarsu ba irin tamu bace. Shi yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita namiji akan mace saboda wani daraja da falla da fifiko da Allah ya mana. In har za ta yi kai zuciyarka da kai da mata ya zama irin yayi. Ka kai ma kuma macen ai. Ko mun gane? To shi yasa A wannan tsakanin zaka huce. Allah bai son saki. Idan an yi saki, shedan farin ciki yake, murna yake, shi kuma Allah bai so. Shi yasa kada ka dinga abin da zai fisatar da Allahnka. Sannan ba za ka sake ta ba ko ta gama jinin, sai ka jira ta yi wanka. Kada ta ce maka, mai gida, na duba, na duba, na ga babu jini fa, ka ce yawwa, dama jira nake gama. Baka isa ba, sai ta yi wanka. Idan ta yi wankan ma kuma kada ka yadda ka tara da ita. Idan ba ku tara ba, sannan na biyar, sannan ɗaya za ka mata, kada ka mita na biyu. Haka ake so kai a hankali hankali. Idan ka sake ta, idan kuma kaga cewa kai matan nan fa ita kadai ce, ga yara biyar, in ta tafi waye zai dinga sharan gidan nan, kulawa da yaran nan, dafa min abinci, ga ita ke wanke min kayana? Sai da kai sakin sai ka an karo inna matsalolin duka gansu a gaban ka. Ga wankin kayana, kula da yara, kaza kaza, mama ta tara su, waye zai riƙe min yara? Duk ka tuno inna matsalolin, sai ka ce mata, wanci zauna, shi gidan mu zan tafi. Ce a'a babu, ki zauna tukunna, na maida ki. To yanzu a nan baka bukatan sai ta yadda, dan musulunci bai sai ta yadda ba, dan ba huruminta ba ne. In ta gama idda ne ka sake a wani taunan sai ta yadda. Amma tana cikin idda matarka ce, sai ka ce na dawo da ke. In ta ce ban dawo ba, to bata isa ba. Amma sai kafa shaida saboda gudun rigima, ana so kafa shaida. Sannan idan kuma matar taka ka batta ta gama idda, to ana so ka ƙyale ta kyalewa na kyautatawa. Idan ka sake ta baka dawo da ita ba, ana so ka mata ihsani. Allah ya ce wa matti'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah ya ce idan ka saki mace, mai arziki ya bata gwargwadon arzikinsa, talaka ya bata gwargwadon talaucinsa. Allah ya ce wannan haƙƙi ne. Wasu malamai suka ce Allah ya ce haqqan, sai suka ce dole ne, dole ne sai ka bayar. Alal muhsini, Allah ya ce ga masu kyautatawa, sai ka ɗauki wani kuɗi sai ka bata. Idan kuma bayan ta gama idda ka sake ta, ka ɗauki kuɗi mai yawa kamar 50,000, 100 ko 200 ka bata, ta gama idda, idan kana so ka dawo da ita kuma ya halatta, in dai sakin bai wuce ɗaya biyu ba, ya halatta ka dawo da ita. To amma dawowar ba za ta dawo ba sai idan an yi sabon aure. Za a nemo alwali, a biya sadaki, ta yadda, ka yadda, sannan zuwa sake sabon aure, sai ta koma gidanta. Za a yi lissafi akan igiyoyinta. Idan ta sake fusatar da kai, ko kuma ga cewa har yanzu ba za ka yi ci gaba da zama da ita ba, babu laifi. A bayan wannan saki ɗayan za ka yi sake mata wani, a bayan aure da aka ɗaura kenan, ashe bata gyara halinta ba, to babu laifi, za ka yi sake wani sakinta. Idan ta gama iddarta ko ka manta da ka sake dawo da ita, to hakan da za ka yi sake mata saki na uku. To wannan saki daki daki shine abin da musulunci ya tsara, saboda kullum kana girma, ita ma tana girma, kuna ƙara hankali. Sannan idan wani ya sake ya aure ta a bayan ta gama idda, ya sake ta saki na tsakani da Allah, ba saki na kadari, to babu laifi ka sake dawo da tunda matarka ce. Idan har miji yana so ya saki matarsa, amma ya tabbatar tana da ciki, ba kwanto yake ba, ya tabbatar tana da ciki, to ya halatta ya sake ta, wannan ya halatta kai tsaye. Ta yi jini ta gama, kana jira ta yi wani jinin, sai kawai kaga ta fara amai, ta fara yawo, ta fara bacci ba kai ba gindi, ta je likita ya auna, sai ce ai ta samu juna. To yanzu nan babu laifi, an baka dama ka sake ta, tunda maganar jiran wani jini ba ta taso ba, dan wani jini a gaba sai an yi wata 9. To yanzu nan an baka dama, kana daman ka sakinta inda mace mai ciki ce, ita iddata sai ta haihu. Sannan Allah madauki sarki ya gaya mana cewa idan aka saki mace za ta yi idda, Allah ya ce sai ta yi jini guda uku. Da Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka sake su saki ɗaya ko saki biyu har ma na saki na uku, Allah ya ce za su zauna suna zaman dako ma haƙƙin mijinsu. Za su yi wannan zaman, Allah ya ce salasata qurun, za su yi ƙuru'i guda uku. Wanda mafaɗi yake ce ƙuru'i, wasu malaman sun ce tsarki, wasu malamai sun ce me jini. To yanzu kaga wannan zaman da za su yi, Imam Nawawi yake cewa kai za ka kula da wannan wata ukun naka. Ba a yadda ta yi hira da wani ba, ba a yadda wani ya mata shagubi mai kamar budurwa mai kamar wanka ba, ba a yadda wani ma'auranta ba, shi yasa ma ba a yadda ta bar gidanka ba. An gane? Allah ya ce ta zauna a gidanka ta yi idda, kada ta fita. Ta zauna a gidanka ta yi idda.
Idan ka sake ta sai ka ce to ga waje ki zauna, sai dai girki ba za ki na min girki ba, za ki na min abinci ba. Wance mata ta ita za ta na yin abinci, za ta na zuba miki, za ta na zuba ƴaƴanki, za ta na zuba mun, za ki zauna ki idda. A zaman da za ta yin nan, idan ba ta da lafiya, kai za ka ɗauke ta kai ta asibiti, ka tsaya a kanta kamar matarka, a rubuta ta ga likita, ka wuni kana jere, ka je ka yi test test, kai komai, a ba ta gado, a rubuta magani, ka je ka siyo, ka nemo mata abin da za ta ci, ka nemo wanda zai zauna a kanta, duk ɗawainiyar nan a gama. Idan za ta fita ziyara sai ta tambaye ka a wannan tsakanin wata uku. In za ta je anguwa sai ta tambaye ka, duk abin da ya shafe ta yana kanka. Ana haka ne, musulunci haka ne, saboda idan ta tafi gida akwai abubuwan da mai yiwuwa za su ja hankalinka, wannan tana gida ba za ka gani ba kai. Mai yiwuwa ƙazama ce. A zaman da kuka yi a wannan wata uku tana idda, sai kaga ta ma fi matar ka ɗayar fefe sakan nan, ta bi da ƙwaras. Fito wanda za ta yi da asuba ma ita da jambakinta da fodarta da gazal ɗinta da jagirarta da komai za ta fito. Sallan asuba ma ta yi wanka ta yi kwalliya. Kai kuma da ma gashi kai mayan kwalliya ne. Ta zo ta gaishe ka, ta tsugunna, ina an tashi lafiya? Ta cika ce lafiya kalau, ta dan ma fari da ido. Ta koma. Ka dawo da daddare ta sake canza kaya, ta sake wanka. Ta zo ta dan ma fari da ido. Can sai ka ce wance ki je ɗakin ki ina zuwa. In ka je ka ce mata to dama za ki ya kan me yasa ba ki ta ce wallahi kawai dai dama sharrin shi ne na aina ya gurin ba zan sake ba. Shikenan na maida ki. Yanzu zama a gida bai amfani ba? In yanzu a gidansu take wannan kwalliyan waye zai gani? Tunda gidansu ba gidanku ba ne. In ka fiye zuwa ma sai matsala ta faru. Sai a ce mai ya sake ta kuma kullum sai ya zo ko bai maida ta ba. Sai ga maganganu sun fara biyuwa baya. Amma idan ka ta zo na gidanka za ta idda sai Allah ya kawo gyara. Malamai suka ce akwai ta hikima ta biyu. Duk abin da kake gani, bature ya ce out of sight, out of mind ba? Amma kenan in ba out of sight ba ne, kenan ba out of mind ba ne. Duk lokacin da kake kallon matarka ta aure, yau ka ganta, gobe ka ganta, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, kai wala tansaw fadla bainakum zai dawo. Dan abin da kuke yi kafin ka sake ta ɗin nan, sai ka ji yanzu zuciyarka ta dan fara raya maka abin da kuke da ya ka ji ka fara tuno alakar ku na aure, daga nan sai ka ji ka koma. Sai sa malamai suka ce ko baka ce ka maida ta ba, in dai ka shigo ɗakin ta ka tara da ita, shikenan ta maidu. Ka zo da cefa ne sai ka mika mata ta kai. Wasu malamai cewa suka in dai ka shiga ɗakin ta ka sauke labule, kai minti ɗaya biyu sai ka fito, kawai shikenan ta koma. An jima da dare sai da ce mai in ka zo ka wuce, mai gida anan kake fa? Ce ban gane anan nake ba. To da zuba ka shigo ka sauke labule ba. Yasa Allah yake cewa la yahilluhunna yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin nabi, halatta ga mata. Nan malaman tafsiri sun yi magana mai kyau, kamar Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wala yahilluhunna, bai halatta ga su matan an yaktumna su ɓoye ma khalaqa Allahu, abinda Allah ya halitta fi arhamihinna a cikin mahaifarsu ba. Anan malamai suka ce ba ana nufin ɗa ba ne kadai, dan kwan jinin al'ada ma shi ma Allah ne halicce shi, shi yaron ma Allah ne halicce shi, to bai halatta ta ɓoye in jini ta yi, bai halatta ta ɓoye ba, ta faɗa mai gida na yi jini ɗaya. In tana gidanka tana yi ta gaya maka, mai gida an tashi lafiya lafiya, wallahi jiya na kwanta sai na ga jini ya zo min. Ce to ba matsala, ba matsala, saura biyu ko eh, to ba laifi, Allah kai mu ki gama sai ki tattara ki tafi gida. An gane? Kar ta ɓoye, ta dinga gaya maka bayanai akan jininta, shine kada ta ɓoye bayani akan jininta. Hakan nan ciki ma Allah ya ce kada ta ɓoye, dai idan ta ɓoye ta yi haram, saboda Allah ne ta maka bayani. Idan tana da ciki ka sake da ya ce mai gida na zo gida kuma wata na ya tsallake, me ya faru kenan? Eh, ina ga alama kamar yana da ciki. Ta gaya maka. Haramun ne ta je ta zubar wai dan kar ta haihu da gidan ka ki maida ta, haramun ne, bai halatta ba. Shi yasa Allah ya, saboda ya san matan suna ɓoye lissafin jininsu kuma suna ɓoye ciki da ke jikinsu, sai Allah ya ce in kunna yu'minna billah, in har matan sun yi cikakken imani da Allah da ya halicci abin da yake cikin cikinsu, kuma su sani za su mutu za su kuma gaban shi, kuma zai gaya mata cewa rana kaza mijinki ya sake ki, kin yi jini kin ki gaya ma, kina da ciki kin je kin zubar. Allah ya ce wal yawmil akhir, kuma ranar kiyama Allah zai tonan sirili ya mata tonan asiri ya gaya mijinta abin da ta ɓoye. Shi yasa Allah ya kawo Allah da zai mata tambaya da kuma ranar da zai mata tambaya dan ta shiga hankalinta ta gane cewa fa dole dole akwai ran da za a yi bayani akan wannan abin da yake cikin cikin nata. Allah ya ce kuma wa bu'ulatuhunna, mazajen auren su, Kaga a nan kai ma Allah masarki sai ya maka wani bayani da ya kamata ka gane kai namiji. Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, su mazajen su na aure wanda suke aure igiyar auren su ke hannun su, wanda suka sake su ɗin nan, a haqqu bi raddihinna. Allah ya ce suka fi cancanta da su mai da auren matan. Idan ka saki mata, babanka sai ya ce me faru? Wallahi baba ya sake ni. Kai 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 kai, da Allah, kai kai kai, koma. A ta koma ina? Ba ta koma ba, na maida ta. Ce baba ya ce kai yi mun shiru. Wofi kawai, an maida ta, kuma ɗaki ki zauna, na maida ki. Wannan maida wanda mahaifinka yayi da shi da fura usir duk ɗaya ne. Yanzu aka hura usir me aka faɗa? To wannan magana to na magana da yayi ba abin da ya faɗa, ya faɗa ne a banza. Shi yasa Allah ya ce wa bu'ulatuhunna. Ai Allah ya sani akwai rawai na iyayen, akwai macen muguwa hawainiya, kalanta daban a wani waje, kalanta daban a wani waje. Kusa hawainiya ba? Scorpion ko chameleon ko? Chameleon, chameleon. A wani waje kalanta daban, a wani waje mace za ta zo ta dinga casa ka a gida, amma in ta je wajen iyayenka inda ka san ta goyi mamarka, wallahi tallahi sai ka saki mamarka ta tsine ma albarka, baka isa ba wallahi. Ce mama, ce kai wance ai ta fi min ƴaƴana ma, kaka ban san ji mun sit mun shiru. Kaga kai tana cutanka, amma ta je waje kuma tana me, tana campaign. To shi yasa Allah ya san irin wannan, sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, babanka bai isa ya maida ta ba, mamarka bata isa ta maida ta ba, sai dai mamarka ta baka shawara ko doka. Babanka ma ce kai, tunda Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, miji ne zai maida ta, Allah ya ce baban ya ce na baka doka dole ka yadda kar ka yadda ka maida ta. Shikenan, tunda an mun dole na maida ta, bata maidu ba. Manzo Allah ya ce Allah ya ɗauke al'umma ta abin da aka tirsasa su akai, in dai dole aka ma ba to bata koma ba. Dole sai baban ka ce a to wani kai kuma sha'anin yanzu matan ne fa duka haka suke, sai haƙuri. Ka ga mamarkan nan wanda matar kama da mamarka. A ba ya faɗa abin da yake bakin shi ba ne shi ma? Eh mana. Haƙuri nake, kaga haƙuri nake da mamarka. Ba dan ba da ba za a haihu a gidan nan ba. Tun ran farkon auren mu ta fara bata min rai. Kai haƙuri a koma a zauna. Kai haƙuri. Zan mata faɗa. Zan sa baban ta mata faɗa. Zan nemi alwalinta, za a gyara. Kuma Allah da za mu zo ita zan mata faɗa sosai. Me da me matsalar ta, tana kaza tana kaza, a kar ka damu wannan. Ai wannan duk matsaloli masu sauƙi ne ai. Ni inda matsalolin kan nan ma da matarka take ma shine mamarka take mun. Wai me ke ba ku dariya ne? Na?
Zai nemi sulhu dai, ba zai ja lamarin ba.
Oh, to. To shi yasa Allah ya san haka, shi Allah ya hana. Yace miji sai ya baka shawara ya ce kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri. Ci dan Allah ya roƙonka ne kice a babu bai kai ga haka ba, babu komai. Talatu su kuma ɗaki kina mai daki. Sai ka maida ta. Baba ya mata faɗa, kai ma ka mata faɗa, kuma ta ji kalmar da yake razana mata ai. Wannan nasu kikin bayan da ka san kwaran kwatsa haka take a kullun mace fa. Kun san kwaran kwatsa ba? Wallahi in ka ce mace na kai mace ko wani an saka zuciya ta tsinke. Mace ta ji an saki wata ba, zuciya ta wallahi ta tsinke. Ba bai aka ba, gidan haya ne ta ce miji ya ce mace ya sake ta ba, wallahi wanda ba miji su dai ma zuciya ta tsinke. Da aka kwaran kwatsa ce. Jin wannan kalma ya ishe ta bala'i. Za ta gyara da ikon Allah. Shi yasa Allah yake cewa fi zalika in aradu islaha. Allah ya ce amma idan mijin ma shi ma zai maida matar, ya zama ya maida ta ne fa idan har shi yana neman sulhu a zauna lafiya, ita ma ta nemi a zauna lafiya. Idan mijin zai maida ta ba dan ya zauna ita lafiya ba, Allah ya ce to shi ma mijin haramu ne maida ta. Idan mijin zai maida ta kuma ita ta san in ta koma ba za ta yi biyayyar a zauna lafiya ba, to ta gaya mijin cewa wani na ji ka maida ni amma kai haƙuri in fanshi kaina dan ba zan maka biyayya ba. Akwai matar da ba za ta yi maka biyayya ba, akwai wannan matan ita ta sani ba za ta iya maka biyayya ba ne, kawai duk yadda za ka yi din ba za ta yi ba ne, ita kuma haka Allah ya yi ta. Shi yasa Allah yake cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna Bil ma'ruf. Allah ya ce kai namiji, irin kwatankwacin abin da yake kan matan na ta maka kyautata maka, Allah ya ce kai ma fa ka sani akwai irin wannan buƙatar akan ka na ka kyautata mata. Walirrijali alaihinna daraja. Allah ya ce amma maza suna da fifiko diwa akan mata. Sai Allah ya ce wallahu azizun Hakim. Allah mabuwayi ne, mai hikima ne, shi sa ya tsara wannan abin da ke ce kar ka saki saki biyu. Akwai wanda muna zaune saki mata shi saki biyu. Yace na sake ki saki biyu. Tace to na gode. Bai wuce sati ba sai damu ya ce malam ni sakin nan ma guda nawa ne? Nace baka sani ba. Kai tunanin ka nawa kai? Ce kamar ɗaya ko? Nace a'a. Wannan kama din kai ma kenan baka yi da abin da ka faɗa ba ne. Ce wallahi malam wai yanzu saura igiya ɗaya ta rage? Nace wasu eh fa. Ce kai wallahi malam ina son ta ba. Nace ai kai sa ma akwai ɗayan ai a take biyu. Sai aka mai sa akwai ɗaya ai. Wannan ɗaya sai ka riƙe ta ku yi mutuwar kasko da ita. Eh ai mutuwar kasko da ita. Sai sa Allah ya ce at-talaqu marratani. Saki kana da dama kai ɗaya. Allah ya ce gejin sa kar ka wuce ka ƙara ɗaya zama biyu. Kai ɗaya ta gama idda ta yi komai ko kamar ta gama idda ta gyaru ko ka kula sai ka zo ka sake ɗaya idan bata gyara ba. Allah ya ce daga wannan biyun Allah ya ce ka kula to. Kai namiji kai hankali fa imsakun bi ma'ruf. Allah ya ce ko dai ka riƙe matar da kyautatawa au tasrihun bi ihsan. Allah ya ce ko kuma ka ƙyale ta ta kama gabanta, amma sakinta da zaka yi tafiyar ta kada ka riƙe ta dan ka musguna mata. Allah ya ce ka yi mata ka kyautata mata. Ɗauki wani kuɗi ka bata, a wani gida ne ka bata, ka dan bata motar hawa, ka dan bata dan wani kuɗaɗe ta yi jari, hakan nan dai. Ce na san maza suna wahala, ga dan wannan kuɗin ku ki dan tura rayuwar da shi. Idan aka samu shegiya fa sai ta watsa ma kuɗin. Ta ce ba na so, ai gidanmu ba matsiyata ba ne, ko babanta matsiyaci ne zai yi. Kai baka san shirin mace ba ko? Gidansu da kira ake rayuwa. Sai ka auro ta ka kawo ta gidanka, wallahi ka dinga mata komai sai ta dinga rena ma gida. A gidansu da safe masara, da rana dama ba a ma tuwo saboda babu. Wani kuma da daddare za a yi masara, da safe a dumame, da rana kowa ya ciyar da kansa. Amma wallahi tallahi sai ka mata taliya, ta ce kullun kullun taliya, ni ba zan ce wani ba yar matsiyata ba ce. Akwai irin wani yariyar da na san wata gidansu irin wannan kwatancen nan da na muku shine gidansu. Amma wai suko suna faɗa da mijinta akan wai ya kamata taliya kullun kullun taliya take ci. Babanta ya ce to ni dai a gidan nan na san rabon da siyo taliya in ajiye a ci har na manta kullum masara nake siyowa. Ce ke baki da hankali, in ni na samu daman da kullum zan siyo taliya a gidan nan aini ba wanda kai na arziki ai. Mace kenan ai. Me ciki mai amfani amma manta amfanin jiya. Allah kuma kada kai tsammanin wani wai wannan babba fa da karamar su da babbar su equal. Wani wawanci idan babba ta maka wallahi sai kaga yarta ciya tana cewa mama me yasa ki? Ka kula mana. Za ga abu babban mace ta yi wawanci yarta zai tana mata faɗa. Ce to wallahi ai baban naku ne shi ma kusan bai da mutunci, haƙurin zama nake da shi. Ce eh haka ne mama, amma me yasa zaki haka? Me yasa zaki haka? Yanzu zaki bata mana rayuwa. Shi yasa Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Ba yadda kai idan ka saki mace ko kuma ka isa kan mace, ka san ba za ka yi zama da ita ba, a yadda ka tirsasa mata, ka matse ta kai ta bango. Allah ya ce wai dan ka karɓi wani abu da ta baka na sadaki ba, illa an ya khafa illa yuqima hududallah. Allah ya ce sai dai idan kana jin tsoron wannan matar ko kai da ita ba za ku yi kiyaye dokokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, Allah ya ce idan kuna jin tsoron ba za ku yi tsaye dokokin Allah ba, fala junaha alaihi ma fi tadbi. Allah ya ce babu laifi ta matar ta fanshi kanta. Mace ce ita ta riga ta sani ba za ta yi maka biyayya ba, ta sani akwai wannan mace matar. Yanzu misali duk yariyar da aka mata auren dole tana da wanda take so, an gane, tana son shi kamar ta mutu, sai aka mata auren dole. Duk yadda za ta danne zuciyarta ta maka biyayya ba za ta iya ba, wallahi ba za ta iya ba ne. Kada ga laifinta, ba za ta iya ba ne kawai, saboda wannan san da ba ta maka. Shi yasa manzo Allah ya ce ku auri matan da kuke son su suke son ku. Shi so shine ginshikin biyayyen mace. Zaka samu mace baka da komai, wallahi ne tana son ka, Ta ciyar da kai. Da zaki ban labarin wata mata haka. Tana son mijinta, ita za ta fita ta yi fafutuka, ta yi komai, ta kawo tuwon safe, ta kawo tuwon rana, kai akwai ta ɗaliba ta da ta kawo min karar mijinta fa, ta ce min ita abin da yake haɗa ta faɗa da shi shine wallahi yana zaune a gida baya sana'a, ya fi shekara 2 baya aiki, ita za ta mai ɗinkin kayan da zai sa, kuma ƙosi take tuya da safe, za ta toya ƙosi, ita za ta mai ɗinki, ita za ta mai yaransa, ita za ta kawo abincin safe, abincin rana, abincin dare. Wai nan wai sai ta yi nama miya ba nama, wai sai ya hauce nama, ya hau kanta na mata masifa. Wala san kana ba sai namiji ba soja. Wai me sa ta mishi miya ba nama, ya dinga faɗa. Ta ce ranar har 12 dare na faɗa, tun ƙarfe 9 fara yana ta faɗa, yana ta faɗa, in yi shiru can ashe yana jan iska ne, half time ya je sai sace kunnawa sai fara. Mai renin wayo ne wannan, ana so a maida shi matsiyaci. Kai Allah mun gode maka. Wasu mutane suna rayuwa yadda ka san da shi da tinkiya tunanin su yi ɗaya. Matar da ta riƙe kai ta ciyar da kai ba ta taimake ka ba, nauyin ka ne ba ta ɗauke ba, ko a wajen Allah ba ta da laifi idan ka gagara ciyar da ita ma musunci ba ta dama ta bar gidanka, yaranka 20 ta bar maka ta kama gaba, ta kama gabanta, amma ta zauna ta yadda ta yi komai. Kai Allah, Allah karfa mana asiri. Shi yasa Allah ya ce idan har ka ga matar ta tabbatar da ba za ta yi maka biyayya ba, ba ta son ka, kai kuma kana son ta, ita kuma ba za ta yi maka biyayya ba, to a nan Allah ya ce babu laifi. In dai ba za ta iya ba, Allah ya ce babu laifi ta fanshi kanta, sai a mata kuɗi sai ta biya. Tilka hududullah, Allah ya ce amma da kai mijin da ita matar, kada ka yadda idan tana maka biyayya kawai ka ce kawai kai kuɗi kake so, sai ka fara musguna mata. Ta ce mai gida ni me yake faruwa ne, me na maka? Ya ce babu. Me kake so? Ya ce mata babu. Na maka laifi ne? Ce ban sani ba, ni ma dai ban sani ba, me yasa kake min haka? Ya ce kawai. In ya matse ya matse ya matse, Allah ya ce to kada ka manta idan zaka yi haka dan ta baka kuɗin fansa, Allah ya ce dokar Allah zaka tsallake. Allah yana kallon ka, zai jarrabe ka. Tilka hududullah, wannan abin da Allah ya tsara tsakanin kai da matarka, Allah ya ce iyaka ce Ubangiji ya shata layi. Fala ta'taduha, Allah ya ce kada ku yadda ku tsallaka, kada ku yadda ku tsallaka. Ka gane wani abu a Qur'ani, idan Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, umarni Allah ya bayar. Idan Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, hani Allah yi. Duk Qur'ani haka yake. In ka ji Allah ya ce fala taqrabuha, to hani Allah yi. Fala ta'taduha, kada a tsallaka, to umarni Allah ya bayar. Wa man yata'adda hududallah, Allah ya ce duk wanda nace yayi, yanzu nan ba Allah ya ce ga abin da za a yi ba ne, duk wanda Allah ya ce ya tsallaka, yayi tsallan badake, kun san tsallan badake? Wa san tsallan badake? Eh? Oh. Gwani? Wa san tsallan badake a nan? Ma? Au. Kan ba Hausa? Sai Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya tsallaka dokar Allah, Allah ya ce to wannan mutanen da suke tsallaka dokar Allah, idan kawa mace haka, Allah ya ce kada ka tsammanin duwa ta sha, wala ruwa bata sha ba. Allah ya ce kai azzalimi ne a wajen Allah. Azzalimai kuma ranar kiyama suna cikin wuta. In kana tunanin ka cuce ta ko ka tozarta ta ko ka mata kaza, babu kaira babu dalili ka mata irin wannan zaluncin, Allah ya ce to wallahi ranar kiyama ka sani tsakaninka da Allah akwai kes, kai azzalimi ne. Sai Allah ya ce fa in tsallaqaha, amma hakan Allah ya ce saki biyun ya gagara, yayi na uku, fala tahillu lahu min ba'd. Allah ya ce a bayan nan bai halatta ya sake aurenta hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah ya ce sai ta nemi wani mijin daban ta aura aure na soyayya. Fa in tsallaqaha, Allah ya ce idan shi ma wannan mijin aka je aka zauna halin ta dama bai da kyau, shi ma sai kaɗauta, fala junaha alaihi ma an yataraja'a. Allah ya ce babu laifi tsakanin mijin da wannan matar, babu laifi gare su su koma su sake auren juna in zanna, amma Allah ya ce in suna da tabbaci, azzannu a nan al-yaqin, an gane? Dan azzan kamar da Raghib al-Isfahani ke faɗa cikin Mufradatul Qur'an, Yace azzan tana zuwa da ma'anan zato, kuma tana zuwa da ma'anan yaqini. Inna zananna allan taquma al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Da haka akwai zato da yake zuwa da tabbaci. In zanna, Allah ya ce in suna da tabbaci an yi qima hududallah, za su tsayar dokokin Allah. Matsalar da yake ɓangaren sa yayi alƙawari tabbas zai gyara. Matsalar da ke ɓangaren ta ta yi alƙawari tabbas za ta gyara. Wa tilka hududullah, Allah ya ce wannan ma kuma na kayi alƙawarin zaka gyara, ta yi alƙawarin za ta gyara. Allah ya ce wannan ma din su ma dokar Allah ce, iyakar Allah ce. Yubayyinu hali qaumin ya'lamun, Allah yana faɗin dokokinsa ne ga mutanen da suke da sani. Mu je mu saki na biyu, at-talaqul bid'i min hajj. Malai ce akwai saki na bid'a. Wa huwa an yutallika ar-rajul imra'atuhu wa hiya haidun, shine mutum ya zo ya gabza matan shi saki tana cikin jinin al'ada, tana cikin jini ba, ta tsokane shi sai ya ce ya sake ta. Akwai abu da ya kamata mu gane mu maza, galibi za ka samu an fiye faɗa da macen tana jinin al'ada. Kun kula? Mata sun fi taurin kai. In mace na period ba, ta fi taurin kai. Kawai ku riƙe wannan. Dalilai da yawa yasa take yin taurin kai. Shi period da ke saukarwan ai hormonal change ne, hormone ne ai, wani sinadari ne a jikinta yake aiki. Da haka wannan hormone din yana rikita tunaninta, yana canza mata tunaninta. Mun ji ɗaya? Saboda production na sabon hormone da zai samar da jini kwan, don wani na fita, Allah yana samar da wani. Mamanta za ka ga yayi tauri, za ga lokaci wata da ciwon mara, wata da ciwon ciki, wata kaza. Wannan canjin da take samu a jikinta shi yasa za ka ga kawai sai tana jin haushinka, kamar mace mai ƙaramin ciki ne. Da haka wannan yanayin shi yasa musulunci ya hana saki, saboda galibi mata a wannan lokacin in ma tana fama da period pain, in ma tana fama da hormone ɗin nan da yake faruwa a jikinta, yana iya sa ta dinga rashin kunya, ko kuma ya sa ka ganta kawai ta zama wata abusan kam ɗari da kawai ka zo ka mun ta wanta gumi wance me ita ce ban sani ba, yake da maki da ce oho. Da haka ƙyale tan ta gama period sai ga hankali ya kwanta. Wata kuma idan tana da kishiya, idan tana period, ta san ba ka da mu'amala ita, amma ka je ɗakin period kishi ba ta period akwai mu'amala, to wannan sai dinga fusatar da ita. Gashi dai abu ne wanda Allah ya daura mata baya da za ta yi, amma kawai ta dinga jin haushinka. Da aka kata mu gane wannan, shi yasa musulunci ya hana saki a lokacin da mace ke period, saboda abubuwa da yawa suna faruwa a jikinta ne. Inda kai namiji Allah ya daura period, wala da an garaki. Wallahi tallahi, inda kai ka ga mace in za ta haihu mana, wallahi ka ga mace in za ta haihu zaka tabbatar da miji rago ne. Kawai yayi bayan gari mai tauri ba, in ya fito sai ga yana ta hawaye, ya zo gindin fanka ya buɗe mazo ya kunna masa fanka. Kawai wai yayi bayan gari mai tauri ne fa. Amma mace haihuwa take, da take haifarwa. Kuma wani abin da zai baka mamaki, sai ta haifi yanzu minti 15 10 a mata ɗinki a wajen, kuma ta fito, kuma ku taho gida. Eh fa kai ka gusa ta ɗan kace ka kada mutane, wayo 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 wayo. Wallahi suna da juriya Allah. Juriya shi yasa Allah ya daidaita kowa a matakinsa. Amma idan kace kuma ta nemo abin da za a ci, ita kuma wani a nan kuma raguwa ce, ba layinta ba ne. Ba layinta ba ne. An gane? To shi yasa ba a so ka saki mace tana jinin al'ada, aw nufasa, ko tana cikin jinin haihuwa ba ta gama ba, aw fi zuhurin qad masaha fi, ko kuma tana cikin tsarkin da ka tara da ita, aw yutalliquha salasan fi kalimatin wahida, ko kuma ka zo ka ce ta wance na sake ki saki uku, ko na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki. Kai ganganci. Aw thalathi kalimatin fi halin ka an yaqul, ko kuma ka faɗi kalma guda uku a lokaci ɗaya, kamar ka ce hiya taliqun, ke sakakkiya ce, summa taliqun, sannan ke sakakkiya ce, summa taliqun, sannan ke sakakkiya ce. Wa dhalika li amri rasul sallallahu alaihi wasallam Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abdullahi dan Umar, sahabinsa dan sahabi, wa qad talaqa imratu wa haid, ya saki mata tana jin al'ada, mata ta tsokane shi yana tana jini sai ya sake ta. An yurajihu annabi Umar dan Khattab ya ce ya rasulullahi, Abdullahi ya saki matar tana jini. Manzo ce kai ya ka umarce shi ga ya mishi ya maida ta. Summa yantaziruha ta tadhuru, ya jira ta har sai ta yi tsarki.
Summa tahidu, ta sake wani jinin. Summa tadhuru, sannan ta sake tsarki. Summa in sha amsaka ba'da zalik, in ya ga dama sai zaman auren su, wa in sha tsallaka qabla an yamusu, in ya ga dama ya sake ta kamin ya tara ita. Kaga shi Abdullahi dan Umar wata biyu aka bashi a gaba. Yanzu ba ta yi ya sake ta ba, annabi ya ga mishi oda daga sama ya maida ta, ya jira ta sai ta yi wani jini, in ta yi wani jini ta yi tsarki, kare sai ya nemi ta, ya jira ta sake yin wani jini ta yi tsarki, sannan ya yi saki. Wannan daga cikin matsalolin da malamai suka ce matsaloli ne masu zurfi, suna da matuƙar haɗari kuma. Kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya umarci Abdullahi dan Umar ya maida matarsa, shin wannan sakin ya yiwu ne ko bai yiwu ba? Wasu malamai suka ce saki a lokacin jinin al'ada bai yiwu ba. Misalu Usaimin aka ce masa me yasa, ya ce shi bai yadda ba, duk wanda ya saki matar shi na cikin jini ba ta saku ba kawai. Ya wura usir ne shi ma. Aka ce me yasa, ya ce manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa, duk wanda ya aikata wani aiki wanda baya kan karantarwar mu, annabi ya ce an maida masa kayan sa, kenan sakin ka can ta rage maka, ka faɗi banza ne. Yasa umma Masalu Usaimin ya ce bata saku ba kawai. To a cikin littafin hadisi Iskar Ibn Abdul Barr, juzi na 18, inda yake magana akan hadisin Abdullahi dan Umar ɗin nan, shi kuma an tambayi, ya kawo maganin malamai cewa shin sakin yayi ko bai yi ba. Wasu malamai suka ce da manzala ya ce fal yuraji'uha arraja'a, ya maida ta, kenan ta saku ne. Da bar ko me za a ji, me yasa manzala ya ce ya maida ta? An gane? Shi Abdullahi dan Umar akwai hadisin da ke cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq, an tambaye shi cewa wai ya sakin matarka da kai tana jin nan, shin ka lissafa shi a matsayin saki ko bai cikin? Yace ihtasabtuhu talaqan, ya ce na lissafa shi a matsayin saki. Mun gane? Wannan yasa aka samu saɓani tsakanin maganar manzon Allah da kuma shi abin da shi Abdullahi dan Umar ya faɗi. Wasu malamai suka ce saki jin ada ta saku, wasu suka ce ba ta saku. Amma magana da malamai suka fi kwantar, suka fi samun nutsuwa da ita jumhur, shine in ka saki mace na cikin jinin al'ada ta saku. Dan a ce ta saku ya fi kwantar da hankali da a ce ba ta saku din ba. Malamai suka ce me yasa? Abu na fari suka ce za a buɗe wa mutane ƙofa. Yanzu wani in ya ji an ce ba ta saku ba, idan matar ta bata mashi ne zai bari sai tana jini, sai ce na sake ki. Can sai ta ga ce ah, na ji an ce fa shi ba ce shi ba saki ba ne, bai saku ba. Wani sai ta yin wannan, mun gane, sai ɗauki shababun wasa. An gane? Kuma suka ce shi wanda abin ya faru da shi, shi mai matsala, wanda hadisi akan shi ya faru, shi zai fi gane mai manzon Allah yake nufi sama da kowa. A ni da kai muka yi magana akan ka ne magana, ai sai ka fi kowa gane me yake nufi ai. Shi ya ce ya ɗauki abu a matsayin saki. Kuma na ganewa kuwa? Sannan yake cewa sun makala annabi sai ke cewa fatilkal iddatu allati amara Allah subhanahu, wannan ce iddar da Allah madaukin sarki yayi umarni an tutallaka lahan nisa, idan za a saki mace a mata irin wannan sakin. Wali qauli sallallahu alaihi wasallam, ga kuma faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad akbar anna rajulan tallaqa imra'atahu salasa fi kalimatin wahida. Aka ce ayya annabin Allah, wani mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya. Shi ce za mu tattauna akan matsalar. Ayul abu bi kitabillah, annabi ya ce a'a, a take ce na sake ki saki uku, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki. Manzo Allah ya ce yanzu dan Allah za a dinga wasa da littafin Allah bayan Allah ya ce at-talaqu marratani, ka saki, kai saki ɗaya, ka sake wani saki, ya zama guda biyu. Allah ya ce yanzu ina nan a tsakaninku za a dinga wasa da littafin Allah, wa ana baina azhurikum, ina nan tun ma ban mutu ba kun fara wasa da littafin Allah. Wa ba da alaihi ghadabun shadid, sai aka ga annabi ya fusata fusata mai tsananin gaske. Saboda me yasa zaka yi saki a kalma, saki uku a kalma ɗaya, me yasa? Mali ce talaqul bid'i, saki da bid'a kas sunni, kaman na sunna ne inda jamhur ulama fu wuqu'ihi, a wajen jumhurin malamai shi ma ya wanzu. In kai saki a wayannan alamu abin nan, saki a cikin jinin al'ada, saki a kalma uku, shi ma ya wanzu. Wani hilalin rabi'atu zawaji bihi, kuma sannan ya warware igiyar aure ke tsakaninka da matarka. An gane? To wannan shine abin da ya kamata musulmi ya sani don kare fada tarkon zai yi saki kuma ya saba wa Allah. Amma dukkan malamai kamar yadda malai faɗa sun ce sakin yayu, bayan sakin yayu ma Kuma ka saba wa Allah, kana da zunubi. Kai yanzu bayan ka rabu da alaƙaƙai, kana ganin bari ka jefar da mangwaro, ƙwallon mangwaro huta da guda ba? Ka rabu da alaƙaƙai, ka huta, ka rabu da ita ko? To bayan ka rabu da ita kuma ka samu zunubi a wajen Allah saboda ka saba umarnin Allah wajen tabbatar da sakin. Abdullahi dan Umar aka ce ka saki matarka tana jinin al'ada, yaya? Yace husibtu alaihi, ya ce yana cikin lissafi na. Na sake tana cikin jinin al'ada, ya ce ƙwarai da gaske yana cikin ma lissafi na. Sannan hadisi ya daga Abdullahi dan Umar yana cikin Sahih Bukhari, ya ce husibtu alayya bi tadliqatan, ya ce wannan sakin nawa matata a cikin jinin al'ada, ya ce yana cikin lissafin sakina, na sake ta a cikin jinin al'ada, yana cikin lissafin sakina. Hadisin na Bukhari, hadisi na 5253. Anas dan Malik da Ibn Sirin, Anas ibn Sirin yake cewa na ji Abdullahi dan Umar, shi da ya saki mata tana cikin jini din, ya ce tsallaka Ibn Umar imratu wai haid, Abdullahi dan Umar ya saki mata tana jinin al'ada. Fa zukira Umar annabi, Umar sai ga ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mazala sai ce ka maida ta. Aka ce Anas to kai da aka to yanzu kai Abdullahi dan Umar, inji Anas ibn Sirin, ya ce Abdullahi dan Umar da kai matsalar ta faru, wai da aka ce ka maida ta, kaka aka tike ne wai dan mun ji wasu na cewa wai ba saki ba ne. A'a kai ya sa tahtasib, ya ce tab ai ina cikin lissafi na, ai ina cikin lissafin sakin mu da ita, annabin ya dawo da ita, amma wannan yana cikin saki tsakanin mu da ita. Har ma yake cewa idan har ma bata saku ba, me yasa manzo Allah zai ce yuraji'uha, ya maida ta? Kuma gane inda bata saku ba, annabi da ba zai ce ka maida auren ka bai. Ta saku ne sa manzo Allah ya ce yuraji'uha, ya maida ta din tukune. Yanzu horo ne gare shi aka masa, an masa horo ya zauna da ita, an gane, sannan ya saki na musulunci. Wannan din ma yayi, kuma aka sa shi dole yayi kome, ya ce to yayi kome, aka ce to in za ka yi saki ga yadda za ka yi dan gaba, a koya masa, mun gane? Sannan malamai suka ce duk wanda irin wannan sakin ana so a masa irin abin da annabi yawa Abdullahi dan Umar shi ma. Duk wanda ya saki mata yana jinin al'ada ba, sai da kai shi kara kotun ƙofar Shehu, zai samu alƙalin shari'a ko da ce mijina ya saki yana jinin al'ada, ko ta ce wallahi alƙali ce to alƙali sai kira mijin nata, sai ce kai mai data. Alƙali ban gane, ce mai data, ce to alƙali na mai data. Annabi ma ba kai sa Abdullahi dan mai data ba, ce to za ku je ku ci gaba da zama matarka ce, ka jira ta ta yi jini ɗaya, ta yi tsarki, ta sake wani jini, ta yi tsarki, sannan ka ga dama sai ka sake ta. Irin wannan shi babu ruwa ne, babu ruwan mu. Amma wannan tunda ka saba wa Allah, mu ma sai mun saba maka.
Na'am.
Dan ka kiyaye. Sai a maida mashi ita dole a nan, wannan ko musulunci ne maida masa. An gane? Sannan yaushe ne idan mutum ma yana so ya saki mace zai saki mace? Ya kamata mu gane wannan musulunci dan kaucewa fadawa sakin da za mu saba wa Allah. Idan macen da aka tara da ita ne kuma tana cikin matan da suke al'ada, ka auri mace, alaƙar aure ta shiga tsakaninku da ita. Mu gane wannan hukunce hukuncen suna da ɗan yawa, amma yana so kowanne a gane. Wannan yarinya ce ka aure ta, kana ka tara da ita a matsayin ka na matarka, kuma sannan sai kake so ka sake ta, amma ita wannan mata tana cikin dangin matan da suna al'ada, kenan ba yarinya kararrama bace kuma ba tsohuwa bace, tana al'adarta. Yaushe zaka sake ta? Wannan shine muka ce zaka jira ta sai ta yi jini, in ta yi jini ta yi tsarki, kar ka ta yi ta sannan sai ka sake ta. An gane? In tana jini ka sake ta sai a maka abin da muka faɗa a baya. An gane? Sannan abu na biyu, macen da take jinin haihuwa ita kuma fa, ita malamai suka ce hukuncin ta kamar hukuncin mai jinin al'ada ce. Ita ma za a gaya wa alƙali, alƙali ya na haihu da ɗanyen jego kwana 30 20 da haihuwa ya sake ni. Alƙali sai ce kai zo mai data, ce to alƙali mai data, alƙali ce na mai data, kuma gida ku zauna, ka jira ta gama wannan jinin haihuwar tukunna, ta shayar da yaron. Wata ba ta fara jini sai ta kai wata, sai ta kai shekara 2 ba, ka jira ta yi jini. Duk shekara 2 kana jiran sai ta gama. Ai so ake dan kar aure lalace. Lalacewar aure fitina ne ma al'umma. Musulunci bai son ganin zawarawa a layi. Musulunci baya son wannan zaman zawarawa a layi, fitina ne. Musulunci bai so. Sannan ya kuma matsayin sakin matar da an daura muku aure da ita, Amma babu abin da ya shiga tsakaninka da ita. An ɗaura muku aure ba ta tare ba, tana gidan iyayenta, ba abin da ya taɓa shiga tsakaninka da ita. A nan malamai suka ce wannan kai baka da lokaci kawai, duk lokacin da ga dama kawai zaka sake ta, babu komai, tunda dama ai baka tare ta ballan tana fara tsammani akwai ciki ko babu. Babu, ka aure ta tana gidan iyayenta, ba ta tare ba ma, sai ta fusatar da kai. To wannan babu laifi, zaka yi sakanta. Ko kuma ga cewa baka da buƙatar auren, zaka yi sakanta, wannan babu komai, babu wani kaidi, ba magana sai ka jira ta yi jini ta yi waye ta, saboda ai dama babu abin da ya shiga tsakaninka da ita. Wannan babu laifi, zaka sake ta. Sannan sai hukunci da huɗu.
Maganar sadaki.
Na?
Maganar sadakin ta.
Eh.
Ta ci kuɗin ta kenan.
Sadaki idan ka sake ta, a to wani aya uban Qur'ani ya riga ya gaya mana, idan har haka sake ta baka sa ta za ta zaba ta rabin sadakin ta. Sannan sai kuma matar da aka aura maka ita shekarar ta 7, 8, 9, 10 haka, ko 11, 12 haka, yarinya ce kankanuwa, kamar auren Fulani zaka samu da miji da mata suna girma tare. Kawai ya girma ya ganta matar shi ne, ita ma ta girma ta gan shi kawai mijinta ne. Suna ƙananan shekarar su 7 7, 8 8 aka musu aure. Ta dawo gidan sojan mamashi tana kwana can haka, sun dan fara wayo haka, shekarar su 11, 12 haka, sai a fara sa su a ɗaki ɗaya suna kwana tare. Har can kawai su da kansu za su gane su ma'aurata ne. Eh, kawai sai kawai su ci gaba da rayuwarsu haka. Shi bai san lokacin da aka yi auren ba, dan tun tana karama, tun da aka haife ta aka mata auren. Ita yarinya ran da aka haife ta kafin yare Fulfulde yani kuma na sani kawai ta girma ran da an tana karama an mata aure, an haife ta, an mata aure tana karama, bata ma sani bai ta ma. Eh, amma yanzu sun fara ganewa, suna bujirewa. Eh, amma wallahi na da ba sai da wannan. Wallahi babana yana ban labari, yace da wallahi rayuwar auren da ta fi albarka. Haka ne ba? Duk iyayenmu irin wannan auren haka, saboda haka ne ma san ba yara ba su ma san komai ba ake musu aure. Kuma da ni da kai a masallaci za mu yi gaisa, mun muka yi sallah, sai ka ce mun, sai ce maka yana da ɗana ko wallahi akwai ya a gidanka? Eh wallahi ya ta kan fara girma, shekara ta nawa? 12, a 11. To ko za mu haɗa su? Eh, za mu haɗa su. Kawai sai babanka ya gaya ma, kawai sai baban yarinya ya faɗa mata, kawai shi ke na sai a muku aure. Na wallahi kuma sai Ubangiji sai sa albarka a ciki. Suna da biyayya, ana ganin kamar ba su waye ba, amma suna da biyayya ma iyayensu. Haka kuma za su zauna kuma har Allah ya kawo soyayyar, saboda sun yi ne dan Allah, yaran sun yi dan Allah, iyaye sun yi dan Allah. Yanzu kaga da mu iyayen aka dina dan Allah, sai Allah ya ce yaran ma yi dan Allah. Yanzu duk wanda ya zo ya makale maka yana so ya baka ya, to kana dan canji a hannunka, hannunka yana ci da wuta ne, ba dan Allah ba ne, ba ruwan shi da addinin ka. Amma wai dan ya ganka kullun kana kiran sallah asuba a masallaci, kiran farko kira, wallahi wani babu ruwan shi da wannan fa. Kai kul ƙarfe 3:30 ka fito ka kira sallah, ka zo na masallaci ka ta qiyamul laili, shi kuma yana sammako ya fito huɗu, ya ganka na kullum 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 haka, azhar kai ne, la'asar kai ne, magariba kai ne, isha kowa ma kai ne. Kai ya ganka da Litinin da Alhamis kana azumi, wallahi rawati daga kana yi, komai kai kana yi. Wanda zai ce kai wannan ba zan bashi yata ba saboda zai koya mata sallah da yawa da yawa. Allah na gaya muku. To su da wannan suke dubawa, da ya zama dan Allah suke yin abin, sai Allah ya ba su, ya sa musu albarka. Mu yanzu da ya zama mun daina dan Allah sai dan abin duniya, sai Allah ya cire wa yaran kuma albarkar. Yaran ba sa zama. Wallahi sai ka irka ta baka kunya, ta ce baba ba zan zauna ba, kai da mama auren dole aka muku, ba zan zauna ba baba, kai abin da za ka yi. Haka wata ya ta gaya babanta, ta ce baba kaji kaji, kar wani baka labari, kada ka ce na faɗa wani ya faɗa ma, daga baki na zuwa kunan gaba, ba zan zauna ba, kai da mama auren dole aka muku, naga ta ba mu labari soyayya kuke yi, ba zan zauna ba. Wallahi haka magabata da suke auren su. Miji zaka samu ya bari ba ku wani labari. Akwai wani abu da ya faru cikin magabata. Wani bawan Allah ne yake da matuƙar imani, sai Allah ya mai masa gurbin imanin nasa da mace irinsa mai imani. Wani mutumi ya taho aikin haji, da ya taho aikin haji sai yash ta bashi saƙon sarƙar gwal. Da ya zo tun a wancan lokacin dirhamai dubunnai ya siya mata. Yana cikin ɗawafinsa a aikin haji Sai sarƙar ta faɗi. Da sarƙar ta faɗi, sai wani saurayi ya tsinta. Da saurayi ya tsinta, baban yarinya yana ta ciki, ya hankalin sai tashi. Shi kuma wannan ba yaron shi ma bawan Allah, kuma yaron talauci ne fito da shi daga garin su ma neman kuɗi.